A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan gajeren bidiyo ne zan yi dangane da wato kiran da shura, kwamitin shura na malaman jihar Kano ta yi wa wannan Lawan Triumph da ake zargin sa da ɓatanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya masala yau a gabanta. To alhamdulillah, mu ba abin da za mu ce sai mu ce mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Alhamdulillah, zaman nan ya ba mu natija guda biyu. Natija ta farko, alhamdulillah, abin da muke ta faɗa cewan ina gurin da wannan lafuza da ya jingina ya kawo su akan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai iya kawowa ba, bai iya kawowa ba. Abu na biyu, sannan kuma ya fito ya ba da haƙuri. So kun ga ai babu wanda zai ba da haƙuri sai wanda ya tabbatar yayi laifi. To alhamdulillah, abin da za mu ce yanzu, shura, majalisan shura na malaman jihar Kano ta yi nata, yanzu saura kuma gwamnatin mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Shi yanzu duniya ta sa wa ido, shi kowa yanzu zai mai da hankali kansa, me ya kamata ya yi, ya ya kamata ya yi. Domin waɗansu, musamman su yanzu da suke ta borin kunya, su maƙiya manzan Allah daga ɓangaren su da masoya manzan Allah da kuma suke kallon abin a wani irin yanayi. A'a, ku fahimta duka, ya kamata mutane su fahimci wannan abin. Matakai ne guda uku. Mataki na farko, an samu masoya manzan Allah da suka shiga cikin kunci ta irin zagin da Lawan Triumph ya yi wa manzan Allah da su'ul adabi da ɓatanci da ya yi wa manzan Allah. Wannan abin ya dame su. To mataki na farko, sai suka kai ƙara gurin gwamnati. Da suka kai ƙara, wanda kuma haka ya dace su yi, Allah ya saka musu da alkhairi. Bayan sun kai ƙara, kun ga an samu matakin farko kenan. To gwamnati ba ta abu da ka. Mataki na biyu da gwamnati ta bi shine sai ta naɗa kwamiti a ƙarƙashin majalisar shura na malaman jihar Kano, cewa majalisar shura su zauna su ji wannan abin, su tantance, su haɗa bayanai. Idan sun haɗa report gaba ɗaya, an haɗa report, wannan report ɗin kuma shine zai kai mataki na uku, sai a bijirar da shi wa gwamnatin jihar Kano, a bijirar wa gwamna, shine mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. To kun ga yanzu an samu wanda suka kai ƙara, gwamnati kuma ta kai majalisar shura ta haɗa kwamiti, sun kuma kira shi ya masala a gabansu, sun masa tambayoyi, sun ji dukkan abin da ya yanzu a cikin report ɗinsu da suka haɗa za su tattara gaba ɗaya, su kuma sai su kai wa gwamna. To shi kuma gwamna a nan ne, to shi ne wanda su maƙiya manzan Allah wahabiya yanda ba su gane ba, ba murna za ku dinga yi cewan dan uwanku ya taɓa manzan Allah ya ƙyale shi ba, bai kamata ku dinga yin wannan ba. Ku jira ku ga me yi gwamnati za ta yi, wanda shine yanzu da mu masoya manzan Allah da ku maƙiya manzan Allah kowa zai sa wa abin ido. Yanzu ido yana kan mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Menene matsayin manzan Allah a gurinka? Shin za ka ɗauki matakin da ya dace? Za ka yi abin da ya dace? Saboda ga report ƙarƙashin kwamitin da ka naɗa, yanzu an kawo maka report, kuma a cikin report ɗin nan wannan bawan Allah bai iya fitowa ya nuna gurin da ya ga wannan abun ba. Bayan wannan ya kuma fito yana ba wa mutane haƙuri, wanda an ta neman tun kafin a kai wannan gaban ya fito ya haka, bai yi ba sai yanzu. To yanzu duniya za ta mai da hankali kan mai girma ko gwamnatin mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, a ga wani irin shi kuma solidarity zai yi wa annabi. Abinda muke expecting, muke sa tsammani bayan shura ta yi wannan, mutane sai ku ji, shine yanzu shi kuma mai girma gwamnan Kano zai kira masana shari'a da masana wato jawabai, kama abin da ya shafi lauyoyi da alƙalai, zai zauna da su, za su tattauna abin da report ɗin da majalisar shura ta kawo masa. In sun tattauna, abin da muke tsammani mai girma kuma gwamna sai ya tattara wannan abin, tunda ba shi ba ne zai yi hukunci, shi ma yana ƙarƙashin hukunci ne, zai tattara waɗannan bayanai kuma gaba ɗaya sai ya miƙa su kotu. In kotu ta wanke Lawan Triumph, shikenan yawon ku. Duk da muna sane da cewa su waɗannan mutanen za su iya yin komai, kamar yadda na sha gaya muku. Ƙa'ida shine, ni na sani, kuma duk wani masoyin manzo Allah ya kamata ya fahimci wannan. Wahabiyya ba za su iya ba da tsintsiyan gidansu don kare martaban manzon Allah ba, wallahi ba za su iya ba. Kuma duk abin da za su yi don kuɓutar da Lawan Triumph za su yi. Dalilin da yasa kuka ga shugabanninsu suna fitowa suna cewa aƙidansu kenan, wannan ɓatanci da Lawan Triumph yayi wa manzon Allah, suna faɗa suna tare da shi akai suke, aƙidansu kenan. Tsintsiyan gidansu ba za su iya bayarwa don kare martaban manzon Allah ba, za su iya yin komai don su ga sun kuɓutar da shi. Ya kamata ku kwana da sanin wannan. To amma dai yanzu akwai mataki na ƙarshe, kuma idan kun lura wannan abin the same thing shi aka yi a ƙadiyan Abdul Jabbar. Ai shi aka yi lokacin da Abdul Jabbar ya fito ya yi, ai sai aka ce za a zauna zaman muƙabala.
Duk da shi wannan na Lawan Triumph ba muƙabala ba ne, an kira shi yi bayani ne, gwamnati kwamiti kuma ya kai wa gwamnati report. To kun ga Abdul Jabbar da aka kira shi zaman muƙabala, bayan an yi ai sai bayan kwanaki ma gwamnati sai ta tattaro bayanan gaba ɗaya, sai ta haɗa, sai ta tura kotu. Sai ta tura kotu. Kuma kotu ne kaga yanzu shi lokacin Ganduje da sauransu, ai ba za a ce Ganduje yayi kaza yayi kaza ba, a shi kotu ya tura. Duk abin da ake kotu ne. To muna expecting wannan ma kila hakan kila gwamnati za ta yi, yanda dai muke kyautatawa ita gwamnatin Kano zato. Kuma ku sani muna da jaddada muku, mun sani cewa gwamna kana cikin pressure na firejan su daga ɓangaren shugabannin makiya manzo Allah, kana shan pressure daga gare su tun daga shiga abubuwan da suke faɗa, kana shan pressure daga wasu 'yan siyasa. To amma ka yi tunani, in ka zo ka yi lissafi abu biyu, ga masoya manzon Allah wanda sun yadda su ba da jininsu da dukiyansu da ƙuri'ansu da komai nasu akan manzon Allah, wanda kuma masoyanka ne. Sannan ga makiya manzon Allah wanda kusan kashi 95 ɗinsu ba su zaɓe ka ba. To yanzu suwa za ka zaɓa? Za ka zaɓi waɗannan masoyan manzon Allah ne wanda suke so su ga an bi musu haƙƙin taɓa musu manzon Allah da aka yi, wannan abu a kai shi kotu a tabbatar masa da in yayi laifi a hukunta shi, in bai laifi ba kotu ta sake shi, ko kuma za ka juya kawai ka ce to shikenan ka yafe wannan abin a mazauninka na gwamna, haƙƙin manzon Allah ka yafe. To wannan abubuwan dole za a sa ido a kai, duniya suna kallo me gwamnatin mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf za ta yi. To amma dai wannan shine mutane ku fahimta. Yanda aka yi na Abdul Jabbar, aka zaunar da shi, bayan an zaunar da shi daga baya aka kai kotu. Kuma alhamdulillah in an fake da cewar Lawan Triumph yanzu ai ya ba da haƙuri yayi kaza, shi ma Abdul Jabbar ai ya ba da haƙuri, ya ba da haƙuri, shi ma Abdul Jabbar ya ba da haƙuri. Kadiyar iri ɗaya ce, aka ce Abdul Jabbar nuna, bai nuna ba, kai ma Lawan Triumph nuna, baka nuna ba. Aka kai Abdul Jabbar kotu aka ɗaure shi, shi ma Lawan Triumph to a kai shi, in kotu ta tabbatar mai da gaskiyarsa shikenan. Kuma alhamdulillah daɗin zaman da na jini yadda na gaya muku, alhamdulillah wannan zama ta yi riba. Ribar ta ita ce da ya zama na yanzu duk abin da za su iya faɗa ko da kotu aka je yanzu an ji abin. Kaga mun ji dama abin da duk suka ɓoye, dama mun sani me za su iya faɗa, to yanzu mun ji. Sannan mu kuma za su ga me mu kuma muka tanada, kaga ba su san me muka tanada ba. Alhamdulillah yanzu mun ji me za su faɗa in an tafi kotu, kuma su ma yanzu Allah yadda za su ji mu kuma mu ma waɗansu irin abubuwa muka tanada na masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka yin uwa masu ƙoƙarin cewa misali ai domin abin da yake faruwa yanzu, wasu sun kwanaki suna maganan wallahi in an bar shi za su yi kaza, za su ɗauki doka a hannu. Da Allah kar ku yi haka, ba batun ɗaukan doka a hannu, ku kwantar da hankalinku, abu bai je ƙarshe ba tukunna. Kar kowa ya ɗauki doka a hannunsa, ya bar gwamnati ta yi aikinta, ya bar jami'an tsaro su yi aikinsu, kar kowa ya ɗauki doka a hannu. Kuma ka kwantar da hankalinka, ka kaddara sun sake Lawan Triumph, kuma za su iya, za su sake shi, zai zamanto free, zai yi kaza. Kar ka damu, ka bar wa Allah. Allah ya taɓa barin wanda ya taɓa annabi ne? Wallahi Allah ba zai bari ba, wallahi Allah ba zai bari ba. Muna ba ku ishara mu a nan Bauchi, sun taro ƙarfinsu daga dukkan Najeriya, sun zo sun ba wa Dr. Jaki kariya a nan Bauchi. To daga ƙarshe bayan sun gama bashi kariyan suna ganin yayi free, da Allah ya tashi yin hukuncin sa, akwai wanda ya isa ya tara hukuncin Allah? Ba wanda ya isa ya tara hukuncin Allah. To shi ba ku bashi, ya riga ya gatsu gubar da bata da antidote, bata da magani. Eh, bata da magani. Taba annabi ai in ka gatsu wannan gubar shikenan, kuma Allah ya tsare. Ya riga ya gatsu wannan guban, za ta kai shi har ƙasa. Kar ku damu, kar wani ya ɗauki doka a hannunsa, su sake shi, su yi masa gida, su gina masa komai. Ba manzo Allah ya zaga ba, ba annabi ya taba ba. Ku sa wa Allah ido ku gani, ku sa wa Allah ido. In dai Allah zai ce zarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida summa yadmau anazid. Kalla duka ga sunan waɗannan ayoyi. Allah yana gaya wa manzo Allah inna kafaina kal mustahzi'ina, mu ne za mu isar maka akan masu yi maka izgili. Allah ya ce wa manzo Allah wallahu ya'simuka minan nas, kar ka walar da kanka. Su sake shi dan ya Rasulullah in sun ga dama. Hatta gwamnan ma in ya ga dama kar ya bi bayan manzon Allah, ya bi bayan Lawan Triumph din, su sake shi. Ku sa wa Allah ido kawai, ku sa wa Allah ido, ai ta addu'a kawai. Mu addu'an da muke yi musamman 'yan siyasan da suke da hannu da waɗanda suke da hannu, muna nan muna ta jefo musu addu'o'i, Allah ya karya su ya nuna su. Za ku ga yadda Allah zai maganin su, kowa ya kwantar da hankalinsa. Ballantana abin nan bai je ƙarshe ba, yanzu an je mataki na biyu ne ko na uku. Matakin ƙarshe shine me gwamnati za ta yi a kai.
Shine sai a yi ta kiran gwamnati, kowa ya kira gwamnati cikin lumana da luɗufi. To shura ta zauna, gwamnati me ke kuma zaki bai dan kare haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Abinda muke so kowa yake na. Assalamu alaikum warahmatullahi.